Kuma duk sun san tun ina aka je ana sawa a Daurawa, anguwar da aka ce matar take. To yanzu kuma wai ba su son a bayyana kaset ɗin. Don haka ku je ku ci gaba da yaɗa kaset, ku je ku ci gaba da yaɗa duk waɗannan kasusuwa, gaskiya ce ake so ta bayyana. Mu abin da muka ce, Allah Maɗaukakin sarki ya tona asirin duk wani kafiri, fasiki, zindiki mai neman matan mutane, mai zuwa da tsaraba atamfa daga hajji, ya fara neman aure a idda, ya kashe auren brother da sister. Allah ya tona asirin duk mai yin haka. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da cutar ƙanjamau ta zama ita ce ajalin shi. Wannan mu abin da muke roƙon Allah ke. Jama'a musulmi, ku saurari Zakzaky, ku ji abin da yake cewa.
Allah ya saka da alheri.
Gani da kuke ganin sa kuke ɗaukar su. Zan ba ku zan faɗa muku da 'yan sauƙaƙa. Akwai cewa da wasu kan je samu mutum ko gungun mutane ce su ne na kusa da malam. Da a wannan ana tare da su kuma suna da kyakkyawan ikhlasi da fiƙa da komai da tawakkali da yadda ya kamata, ana tafiya da abin nan daidai da ba wani kace ne. Amma sai waɗansu mutane suna zuwa suna tsegunta ma malam waɗansu maganganu marasa daɗin ji game da su, suna zargin su da waɗansu abubuwa wanda su ba su yi ba. Shi kuma malam sai ya ɗauka haka ne, sai ya fara cewa waɗannan suna ce mishi kaza, suna yin ce masa kaza, alhali kuma ba haka ba. A misali suna zuwa suna tsegunta mana shi cewa ai da wane da wane da wane sun ce ka zama shi'a, saboda haka su kuma yanzu ba su yarda ba, kuma za su yi sai sun gyara ka ko sun canza ka, ko kuma sun ce kai ainihin ba ka ƙaunar su, ko kuma sun ce kai ba ka da ilimi ba, ko ba ka da fasaha, ko ba ka yawo, ko abin da ya kamata haka, don dai kawai su ɓata tsakanin jama'a. To idan aka samu ko aka gaya masa haka, sai ce haba da gaskiya ko annan ba kyauta ba, har ma akan tafi gurin ai ma wani ne in ba ya sun kama mana yake nan ba, shi ne kullum ka gan shi kusa kusa da malam. To kullum tsegumi zai kenan, yana cewa malam kaza kaza, shi kuma malam sai ya hau baya bincike. Ko kuma a ce ai da wani ne da wanci, su ne kullum sun zai da suka tsegunta ma malam, shi kuma sai ya hau. To na san akwai wanda ainihin suka ɗauki wannan ra'ayi har ya zuwa 'yan kwanakin nan kalilan. Na san akwai wanda suke su sam ba su yarda ba cewa lallai tsegumi ne kawai ake zuwa ake gaya mini, ni kuma nake hawa ga dangane da ainihin waɗansu 'yan uwan tafiya wanda muke aikin nan tare, suna taimakawa, kuma alhali ga shi waɗansu mutane saboda nasu dalilai suna kawo mana tsegunguma game da su, ni kuma ina ɗauka cewa wani abin sharri ake musu, ba haka ba ne. To irin wannan an so ta ga irin wannan shine ku zura ido ku gani inda gaske ne tsegumi ake kawo mini, to rama ku gani kuma za ku ji sakamako. In kuma da gaske ne abubuwan da ake ce mutanen nan suna yi, da sannu zai bayyana, za ku gani. Saboda haka sai ainihin ku yanke hukunci kuma da abin da kuka ji kuka gani. Yawa. To wannan sassauƙa kenan, don akwai wanda su lalle abin nan har zuwa 'yan kwanakin nan, ban san yanzu ba, sun ɗauki wannan ra'ayi sai cewa ana kawo magana kuma ba magana za ka ji shi. To sai kuma waɗansu gungun mutane su kuma akan same su a ba su abin nan kamar haka, wannan kamar irin wannan. Wato su kuma akan sawwala musu cewa kamar yadda wani ya taɓa bugo mana daga Kano ya ɗan riƙe mana haka, ina jin mun samu kamar kusan minti 40 muna magana da shi. To shi yana faɗa mana yadda aka sawwala masa ne, to da ire-iren su da yawan gaske waɗanda su ma aka ba su shigen irin haka. Wannan shi abin da aka gaya masa da ire-iren su shine da asalin wannan harka ta ɗauko tiryan-tiryan akan al'amarin musulunci kawai, ba ta nuna bambanci tsakanin ma'abota ɗariƙoƙi daban-daban ko mazhabobi daban-daban. Wato in kana wata ɗariƙa yau yana ba misali kamar Tijjaniya misali, to za a yi harkar nan da kai, amma abin da ake buƙata daga gare ka shine ka san cewa ita harkar ba sunan ta Tijjaniya ba, kuma ba an haɗu ne akan tijjaniyanci ba. Saboda haka za ka yi tijjaniyanka, amma kar ka zo ka mai da harkan da'awa Tijjaniya, domin haka yana nufin duk za ka tijjaniyantar da ma'abota harkar ne, kamar dukkan musulmi za ka tijjaniyantar da su, wanda kuma haka nan ne ba zai kawo rigima ne kawai. Saboda haka kai dai tijjaniyanka, a haɗu da kai da wanda baya yi A yi ma musulunci aiki. Yake haka aka fara abin tilan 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 tilan. Ana nan ana nan. Sai wasu daga cikin waɗanda ake tafiyan nan da su, tunda su da sanannun ne suna mazhaban Jafariya, da su ma ba sa bayyana, sai aka fara fito da abubuwan da aƙidodin wanda yake ya saɓa mana Ahlus Sunna, wanda kuma ana ganin in aka sai aka ƙyale suna ta kira gare shi, suna ayyana shi kamar ita harka ce Jafariya. To kuma lallai dai shi wannan zai iya kawo rikici tsakanin al'umma, tunda kamar ana neman a ja'afarantar da mutane. To sai aka zo aka gaya ma malam ga waɗancan mugayen Jafariya ta sun fara fitowa da aƙidodinsu kuma suna ayyana su a sarai, kuma wannan zai kawo ruɗani. Amma sai malam ya ce ba ko wannan ba matsala ba ce. Ya ce malam suna cewa kaza kaza kaza, ba komai, a ƙyale. Malam suna sun ce ba komai. Wato wai malam sai yi malam ya dake mishi kar a ƙyale su kawai. To su kuma suka ga gaskiya, sun ga haɗari, kuma sun nuna wa malam wannan haɗari, maimakon ya fahimci haɗarin a yi maganin haɗarin, sai ya ce a ƙyale. To kuma suka ga abin yana ci gaba, saboda haka suka su ba za su ƙyale ba. Saboda haka suka ɗauka ma kansu nauyin yadda za su yi faɗa da wannan abu su ga sun kawar da shi. Ko malam ya yarda ko bai yarda ba. To wani shi wannan mai bani bayani sai yake ce masa to kaddara yadda kai ma magana nan mai daɗi haka yadda aka faɗa. To na zama kafiri zindiki? Sai ce a sai ce ka saurari mutane su saurara za ka sun suna kira na kafiri zindiki. Shi kenan dai wannan dai ɗaya daga hanyoyin da ainihin aka nuna ma wasu kenan. Wasu sun ɗauki haka ne cewa wato wata danja ce aka hango, wasu suka hango, ni kuma na kasa gani. An yi an yi in magana na ƙi, an yi an yi in gyara na ƙi, su kuma suka ga cewa gaskiya su ba su ƙyale.
Jama'a, kafin mu tafi da nisa, a yanzu cewa ainihin wato cewa Zakzaky kafiri zindiki.
An yi an yi in gyara na ƙi, su kuma suka ga cewa gaskiya su ba su ƙyale.
Shin wannan kalma a bakina aka fara jinta kenan? Gashi yanzu 1995 ne yake wannan magana. Jama'a shi ne da kansu suka gane cewa shi kafiri ne zindiki. Kuma za a fitar da cikakken ƙasar ɗin, ba za a rage ko harafi ɗaya ba, za ka ji ya kasa kare kanshi. Yanzu shin zagi ne wannan? Ba zagi ba ne ai, faɗin hukunci ne. Me kalmar zindiki me yiwa baka sani ba? Kalmar zindiki asalin kalma ce ta Farisanci daga zandaka. Wato munafikin da yake babu yadda za a iya gane ma ya tuba shine zindiki. To su da kansu su ne suka gano cewa shehin su kafiri ne zindiki. To don Allah yanzu yana daga cikin adalci a ce Albani na zagin Zakzaky? Ba zai yiwu dai a bar Zakzaky ya ci gaba da yaɗa shi'a ba. Wannan kawai shine za a ci gaba da faɗakar da jama'a. To wannan faɗakarwar shine wai ana zagi. To duk abubuwan da za mu faɗi ba za mu ba da labarin cewa Zakzaky ya ce kaza ba, da kanshi za ka ji shine zai faɗa. Don haka ka saurara da kyau, za ka ji insha Allahu ta'ala zai ci gaba da bayyana abubuwa.
Yana neman kuma duk cikan mu sai mu zama shi'a. Mu nan duk cikan mu nan nema ke shi'antar da mu. In mutum ya kira shi ya zuwa ga shi'anci, in ya ƙi sai ya ce shi. Saboda haka wato ainihin dubara ake yi da ana neman a ce a shi'antar da mutane da wayo. To mu kuma ba za mu yarda. Saboda haka ne muka ga cewa dole ne mu fito murara mu nuna ma jama'a cewa mu ba shi'a ba ne kuma ba za mu shi'a ba. Kuma saboda haka ba mu ba mu yinta. Saboda haka shi ma da abin da ke kenan ba mu ba shi. To wannan kenan. Wannan yana nufin a wani lokaci ne na zama shi'a. Ban san ko ana 19 nawa ba ne. Ko a nawa ne, ko tun a 80 ne ko tun a 70 ne, wannan ba su faɗi. Sai dai suka nuna kamar kwanan nan ne aka zama shi'a.
To sa'an nan abu na gaba jama'a, saboda muna da wasu sanarwa masu muhimmanci, da Allah jama'a su dan saurara. Wannan ƙasar yana da muhimmanci a saurare shi. Akwai wasu sanarwa sosai kamar yadda kuka ji na faɗi.
Wato akwai matsala tsakaninmu da ita hukumar kanta ta garin nan, don haka jama'a yana da kyau su tafi da saƙon nan. Don haka kowa ya saurara, yadda muke bugawa da Zakzaky haka za mu buga da hukumar garin nan. Akwai matsala ne wanda yau za mu tona muku wannan asirin, don haka su kansu ba su son a yi wannan wa'azin saboda ba su son a yi wannan tonon asirin. To sai an yi shi insha Allah. Don haka insha Allah ta'ala ku ɗan tsumaye mu. Na'am.
Shi suna nufin tun farko dama ba shi a bai. To amma zindiki. To wannan kenan. Sai zan ɗan taɓa wannan daga baya. Sai abu na biyar shine ya ma wuce a ce wani abu shi'anci. Bata ne tun asali, tun asali ma ba musulunci ba. Tun asali an nuna mutane musulunci ne da wayo, alhali ba musuluncin ake nufi ba. Amma yanzu ta bayyana abin da ake nufi shine a zagi sahabban. Ainihin wannan abu ɓata ne tun asali, amma sai aka nuna shi da rigar musulunci, aka ce mutane ku zo ga musulunci, sai suka yarda musulunci ne, da suka zo suka ga ashe ana musu baba da dangi. Yanzu ta riga ta bai. Daga cikin ma abubuwan da suka bayyana shine ma gashi ma har malam ya je coci. To ka gani abin da ake ɓoye ya bayyana. Wato ashe ma Kirista ne ya ɓoye.
Mala ya zama bishop ko?
Na'am.
Mala ya zama bishop.
Wannan dai ta kai ma ainihin har suka fito da wannan kalma kafiri zindiki. To sai wata magana ta shida. Wadda ita kuma ma ita ce garin ku za ku shaida ba, in ba ina nan ba an gama. Shi ne zargin fasikanci. Wannan ya so in an keɓe ka za a gaya maka malam ya yi kaza, malam ya yi kaza, malam ya yi kaza. To ina iya cewa waɗannan zargi na fasikanci ai ma ba su kai kafirci ba. Amma dai kila kai ba kafirci ne maka kila ma. Na ka ce kafiri zindiki za ka gan shi, ba za ka ɗauka ba, to kila ka ɗauki fasiki ne shi. Waɗansu sun riga sun yayyaɗa ba tun da ba su rubuta ba, wasu kunnuwa sun ji, wasu ba su ji ba.
To editan jaridar Almizan kaji, Zakzaky ya ce ana tuhumar shi shi fasiki ne zindiki. To abin tambaya shine, ya ce ko da dai ba a rubuta ba amma suna yaɗa, sai kai marmaza ka fitar da wannan bayani, sai ka fito da shi in dai da gaske ne cewa musulunci kuke ƙoƙarin karewa. Don haka sai kai marmaza, ga Zakzaky shehu ana tuhumar shi da fasikanci, kuma za mu ɗan nemi ya ɗan buga mana misali kaɗan. Shin fasikancin da yawa ko ko kaɗan ne? Iri-iri ne ko kuwa dai guda ɗaya ne sai dai ya yi yawa ne? Bakinka ya faɗi, Zakzaky.
Maganan ba ta da daɗin ji.
To kaji.
Amma da yake suna yayaɗa ta,
Ya ce ba ta da daɗi.
In a dunkule ina jin da iya jin ta in ce muku ana zargin fasiki ne.
To kun ji jama'a, ya ce magana ba ta da daɗin ji da yake tashi ce. Don haka ai ta ɓoye ta kenan, maganar ba ta da daɗin ji. Jama'a mun fahimci wannan? Maganar ba ta da daɗin ji, ya ce amma suna ta ƙirƙiro sababbi, in baka yarda da wannan ba za ka yarda da wannan. Wato don haka da suka ƙirƙiro ta farko suka danganta mani, jama'a sai suka yi ta ƙaryata su. To wannan ƙaryata da suka ji ta yawa sai suka ce in kana ganin ƙarya ne wai ka je ka tambayi wane da wane da wane. Sai suka je suka haɗa da wani suka yi musu ƙazafi. To dan Allah kai ka je ka tambaye su, ka ce su kuma su ji tsoron Allah su tabbatar maka da wannan magana in gaskiya ce. Kuma kamar yadda suka ce wai a zo gabana a rantse da Alƙur'ani. Ai rantsuwa da Alƙur'ani mu abin da muke nema kenan.
Na'am.
Zakzaky da kanshi da zai fito, akwai rantsuwoyin da za mu yi tsakanin ni da shi tun daga kan aƙidar shi har akan fasikanci. Ya fito in dai da gaske yake yi, ya fito mu ainihin yi mubahala tsakaninmu, sannan kuma mu zo mu ainihin rantsuwa da Alƙur'ani din akan fasikancin dai shi dan halal ne, ai yana jin mu.
Na'am.
Ko kuma ina yaran shi da ke zauna nan, ko ƙananan munafukai ne, ko ba da gaske kuke shi'a ba?
Ƙanana ne.
Ƙananan munafukai ne, ba za su iya fitowa ƙarara su yi magana ba. Ku fito, babu wanda zai dake ku, babu wanda zai zage ku, kuma Zakzaky ya fito nan, na bashi amanar babu wanda zai ja hancan ainihin likafan, rawanin shi ko alkyabbar shi, ba wanda zai mishi wani abu. Ya fito ya zo nan ya tsaya tsakanin shi da Allah, mu yi rantsuwar da Alƙur'ani, shin shi ba kafiri ba ne zindiki?
To abin da muke cewa kenan. Don haka ya kamata ainihin jama'a su saurara da kyau su ci. Abin da yake cewa gashi, ya ce suna yayyaɗawa ko da dai ba su rubuta ba. Don haka kai editan jarida, in dai ɗan halal ne kai, to wannan ma sai ka ainihin rubuta, sai kuma ka yaɗa in dai da gaske ne. Idan kuwa saboda Albani bai shiga ƙungiyar ku ba, to kaga wannan kuma matsala ta koma muku ƙungiyanci kenan. Don haka dama Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu irin wannan ƙungiyancin. Sannan magana ta gaba, kaji ya ce suna zargin shi fasiki ne. To ka samu cikakken kasa ɗin ka ji har zuwa ƙarshen zargin, shin zai iya kare kanshi? Ba zai iya kare kanshi ko da ya kawo wata kalma da zai ta'awili. Sai dai daga ƙarshe kawai sai taɓaɓɓake zai rushe da kuka, sai zunduma Allah ya isa ya tsinuwa, duk sai suka rushe da kuka matsaya. Mun fahimci wannan? To barka.
Aka ce kafiri zindiki za ka gan shi ba za ka ɗauka ba, to kila ka ɗauki fasiki ne shi. Waɗansu sun riga sun yayyaɗa ba tunda ba su rubuta ba, wasu kunnuwa sun ji, wasu ba su ji ba. Maganan ba su da daɗin ji, amma da yake suna yayaɗa su, da sanu mai yiwuwa za su komo kunnuwan ku. Kuma kullum suna ƙirƙiro sababbi. In yi musu a dunkule ina jin da iya jin ta in ce musu ana zargin ni fasiki ne.
Shi fasiki.
To kuma ina ba ku ɗan ƙaramin misali daga cikin abin da suke cewa akwai wani bazawara da yake auren wata kirista. To wai sai na ƙi tura ita ta nemi namiji ɗin domin aure. Da ma na dawo hajjin nan na kawo mata atamfa tun idda ta bai ƙare ba don wannan sai nuna oh haka ke fito da ita auren ta yi. Wannan kunnuwan mutane da dama sun ji har ma ya komo kunnin ta ita kan da kuma ma jama'a da yawan gaske sun riga sun ji wannan. To sun faɗi abin da ya wuce wannan. Wannan in kun ji wannan ya yi muku girma, to sun faɗi abin da ya fi shi. Sun ce an zarce akwai abin da ma ake yi. Waɗannan kila kalmomin su da yake su suna faɗi ya fi dacewa a ƙyale su su faɗi abin su. To kuma fasikancin ba guda ɗaya ne ba, abubuwa ne daban-daban daban-daban daban sukan faɗi. In baka yarda da wannan baka yarda, in baka yarda da wannan ba kila ka yarda da satan kuɗi ko kuma ana kawo ɗansu maƙudan kuɗi. In kuma kace to ina ne yake zuba kuɗi? Don ya wani ya na maƙudan kuɗi da suke zuwa. In sun ce ina kona kuɗin ne in sun zo. Sai shi wani ce shi bai sani ba. Amma dai ana ce ana kawo kuɗi. To kila an kawo kuɗin nakan zuba musu kananzir ne in ƙona. Amma dai ina kashewa ai ba a ji. Ko da ake cewa kuɗi ba su magana suna yi. A gaske. Da irin maganganu irin waɗannan kan kuma ga wani kuma akwai wanda aka ce jahiliya ce take sponsor wai ake jahiliya take ban kuɗi. Wai akwai wani ga wani mayaudari nan ya bayyana yana kawo kuɗi. Har ma ya zo da wata mota ya siya mini mota ta miliyan 2, naira miliyan 2. Tana nan ka je ƙofar gidan za ka ganta. Kuma shi jahiliya take ba shi kuɗi ya kawo ma. Wasu sai ai bai bani motan ba, da ya zo ne kawai sai yaro ya fara da na ga motar. Sai da wai zai san malam ya ci abinci yana son mota. Kuma ga shi nan ma ainihin za a gina masa gida.
To kafin mu tafi da nisa, ko ka gane me yake nufi da jahiliya? Jama'a shi ne fa wannan suke wannan magana a kan shi, waɗanda ke tare da shi. Yanzu ba 'yan wata ƙungiya ba ne ko 'yan wata ɗariƙa balle a ce sharri ne. Waɗanda ke tare da shi ne duk inda zai shiga ciki da waje suna tare. Su ne suke faɗin waɗannan abubuwan kan shi. Cewa jahiliya ce take sponsoring. Ina ma'ana jahiliya? Gwamnatin tarayya. Cewa ma gashi har za ta gina mishi gida. To abin da nake cewa jama'ar Zaria da ma waɗanda ba Zaria ba ku sani, gidan da Zakzaky yake ciki a yanzu gwamnatin tarayya ce ta sai mishi.
Allah ya saka da alheri.
Idan Zakzaky yana ganin cewa wannan maganar ƙarya ce, ya fito nan ya zo ya ƙaryata a yanzu. Gidan da Zakzaky yake ciki a yanzu gwamnati ce ta sai mishi. To amma sai a fito ana cewa mutane ana faɗa da ɗagutu, ana faɗa da ɗagutu. Sannan da aka tsare Zakzaky, su wane ne suka yi gwagwarmayar fito da shi in ba mutanen da ke gwamnatin tarayya ba? Daga minista wane sai darakta general wane sai wane, waɗannan da Zakzaky na ya ce ɗagutu ne. Sai ya zo ya tunzura ku ya haɗa ku da jama'a. Ƙasa kuma sai su ta aiko mishi da nashi ainihin sakamakon yana cinyewa, ko kuma kuna can ku ne ta musu rashin kunya. Shi kuwa gaba da gaba ba zai biye wa kowa tsiwa ba.
Don haka wani mabiyin shi ya faɗa lokacin da ya ƙyale shi akan wannan kafircin shi, yake cewa kowa ya je sulhunta da malamin anguwarsu. Kun ga mu ya samu mun yi wa malaman anguwarmu rashin kunya, don haka mu yanzu ke da kunya a idan mu ta mu haɗa ido da waɗannan malaman. Shi ko bai taɓa faɗa da wani malami ba, don haka a yau in ya tuba sai ya ci gaba da hulɗa da kowa. Dabarar da ya musu kenan. Shi bai taɓa faɗa da wani malami ba, amma yana ainihin ingiza su suna faɗa da malamai. Sai a ce a ƙauye kaza 'yan shi'a kaza sun yi faɗa da malami kaza, a gari kaza, a anguwa kaza sun yi faɗa da kaza. Shi fa duk ƙwarbai ɗin nan kewaye take da malamai har ya baro ta, amma ya taɓa faɗa da wani daga ciki? Ba ruwan shi, ba zai faɗa da kowa ba, amma ku ku je ku yi faɗa da su. To abin tambaya a nan shi ne, Zakzaky da yake neman ya musun cewa wai jahiliya ce take aiko mishi da kuɗi, kuma jahiliya ce take gina mishi gida, to wannan gidan da yake ciki a yanzu, gwamnatin tarayyar Najeriya ɗagutu ita ce ta sai wa Zakzaky. Ka san wannan. Wannan yana daga cikin reconciliation da aka ce wai sulhu. Lokacin ana ta sako 'yan siyasa, ana ta sakowa, sai aka samu wasu tsofaffin sojoji da wasu tsofaffin 'yan siyasa suka haɗu, suka ce to nan ma a yi sulhu, shi ma a sako shi. To shine aka yi mishi toshiyar baki, aka sai mishi wannan gida. To wace irin yaudara kenan wannan? Ka fito ka ce wa ainihin mutane kana faɗa da gwamnati, kuma ka koma ƙarƙashin ƙasa gwamnati ta sai maka gida. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To wannan yana daga cikin yaudara. Don haka Zakzaky, kana son ka nuna wa mutane ne akwai shakka akan cewa jahiliya ce ta sai maka wannan gidan ko kuwa? To asirinka dai ya tonu. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarasa fallasa asirinka da kake
Kuma su jahiliya take ba su kuɗi ya kawo. Wasu ce ai bai bani motar ba, da ya zo ne kawai sai yawo ya fara dalalowa, na ga motar. Wai mai kan malam ya fito a fili yana son mota ɗin. Kuma gashi nan ma ainihin za a gina masa gida. Da ire-iren waɗannan. To magana irin magana zargin fasikanci, ina dunkula su ana ce musu zargin fasikanci, amma point ɗin fasikanci na da yawa. Da sannu in baka ji wani ba za ka ji wani. Su zo suna circulate. To wannan na ba ku samfur ne na point shida, wanda na san wancan fitina ɗin na ‘yan zuhudu sun ce ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, sun kuma yayyada har waje har waje. Na sa akwai wani ɗan uwa da yake Ingila, ba wannan ba ma, Islam haka, sai ya rubuto min takarda yake cewa da ni ya kamata in saurari waɗannan mutanen da suke suka na, in ji abin da suke cewa domin in sami abin da kira improvement. Wato in ina na gaza ne a nan, kaga sai in sami kamala tun da na gaza kaza. To sai na ce, sai na rubuta masa takarda, na ce na ji daɗin wannan shawara na ce wallahi inda mutanen nan inda na gaza ne, to da na yi ƙoƙari na kammala daidai gwargwado, amma na lura da abubuwan da suke cewa yayin da suka rubuto min wannan takarda. Na farko da takarda ba alƙalami ina ɗauka abin da suke zargina da shi, kuma na kai point na 40, har wanda suke zargina da shi sun kai 40, amma ga guda 10 ka taɓa.
Jama'a, kun ji abubuwan da ɗaliban shi ne suke zargin shi, ya kasa kare kanshi, guda 40. Amma sai ɗan ɗanɗana wancan abokin shi Islamu Haq na Ingila guda 10, ya ce ga suka taɓa ka ji. 40. To bari ka saurare shi da kyau a tsanaki, za ka ji zargin ma sun fi 40, sun ƙaru akan haka, sun kai wajen 70. Ci gaba da bayani.
To da ya karanta sai ya rubuto min ya ce lalle to zargin nan naku ba ya da wani, ya ce bai da wani tushe. Don daga cikin point na farko na dunkula shi na ce ba na zuhudu, shi ne zargin, ba na zuhudu, ina da kaza da kaza da kaza kaza, ina yin kaza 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 kaza. To har shi ne ma da ya rubuto wata sai ɗan rubuto greeting card, ya ce yana fata greeting card da bai saba ka'idan zuhudu ba. To waɗannan abin da waɗannan suke cewa shi point ɗin nasu to ya fi 40 ya zuwa, to abubuwan da suke faɗi ya kai wajen 70.
Kun ji jama'a, ya kai.
To lalle kuwa daga ayyukan sai nuna zahiran ba wancan ne na ba su. Na ƙoƙarin duk da za a yi a ga cewa in an gaya maka magana ba ka ji wata saɓanin wannan ba. In aka gaya maka ka ce to bari in je Zaria. Ni Ka gane ba. Kada ka je, in ka je ba ka gane ba. Domin sai mutum ya zo an tattauna da shi, ce to me ka gani? Sai da idanun ka ya abin da ka gani shine. Sai ya koma ce ashe ba haka ba ne. To dama muka ga maka mun ce maka kar ka je. To ga irin ka nan ka je ka kai ma ka zama shi'a.
To jama'a kun ji. In ka je za ka nemi gaskiya cewa bari ka taho Zaria, bari ka je Muciya ko bari ka je Fadama Alarama, sai su ce ai kakka je. Ko kuma a ce ai ga wani mutumin Muciya shi ma ya ce haka. To kai ka je da kanka mana. Ka je kai bincike da kanka in dai gaskiya kake nema. In ko dama Albani ya bata maka rai, kaga matsala mai sauƙi ce wannan. Ko Albani ya bata maka rai, ko ya kura shehinka, ko ya kura limaminka, ko ka rasa yadda za ka yi, to ana cewa kaza sai ka ce gaskiya ne tunda dai an ce Albani ne. Kai kiyayyen nan da ake wa Albani ta kai fa an taɓa tsayar da sallar Juma'a a garin nan a wata anguwa. Ba wata anguwa ba ce, ita ce GRA. Da aka tsaye da sallar Juma'a, ana zuwa aka gaya wani malami, ai yau Albani da jama'a shi sun yi sallar Juma'a a GRA, sai ce ba sallah. Wani yana ji sai ce shugaban ƙungiya ne fa ya naɗa limami, sai ce afto da sallah. Kaji yanzu har sallah ta ɓaci yanzu nan ta gyaru. Randa about. Jama'a mun gane? To in dama Albani ya ɓata maka rai shikenan. Amma in gaskiya kake nema kaji shi ma Zakzaky sai a tashi matsalar. In ka ce za ka je Zariya sai a ce kakka je. To su ma yanzu ka ce bari in je Muciya in ji da kaina, sai a ce a kakka je. Da ka je ka laluba ka laluba ka ji magana ƙarya ne, in ka dawo ka ce amma ƙarya ne, sai a ce dama mun ce kakka je. To shi ma Zakzaky kun ji abin da ya kuka da shi kenan. To bari ya ci gaba da ba mu bayani da bakin shi.
Dama an ce kada kai, saboda shi ɗan shi'a ya iya ɓoye abinci, ya iya ɓoye abinci, sai ka shekara 50 da ɗan shi'a baka gane ba.
Kaji Zakzaky ke faɗi da kanshi.
Ya ɓoye maka. Shi to ai yake ba saboda shi da Allah haka nan ne. Taqiya ce. Ya faɗa maka na fatan baki ne kawai. Na a zuciyarsa ba haka ne. To shi kenan sai zama ma wato duk hanyar za a bi ma a ji ɗaya ɓangaren an hana, ko da kasa ne ma sai a ce maka karkaje ko kuma a shiga ainihin ɗaukan wasu matakai a kanka. Kwanakin baya na je Kano a lokacin.
Jama'a kun ji, duk hanyar da za ka bi wajen tabbatar da gaskiya sai su hana ka. Yanzu kai ma duk hanyar da ka bi in ƙasar ne zai ce kakka je, in wurin wa'azi ne kawai sun takaita ka da abin da zai gaya maka ɗin nan ka gaskata. To kaji shi ma yanzu abin da yake magana ke. To bari ya buga mana misalin zuwan da ya Kano akan wa'azin da suka yi akan mushen Iran.
A juyayin tunawa da Imam Khomeini, Allah ya rahamshe shi.
Kaji da yake zindiki ne yana cewa Khomeini dan uwan shi wa Allah ya rahamshe shi. Khomeinin da malamai fiye da 1000 suka yi taro a Makka suka tabbatar da cewa kafiri ne. Kaji shi ne yake cewa wai Allah ya ji kanshi saboda jahili ne ko kuma saboda zindiki ne kafiri irin shi. Khomeinin da yake cewa limamansu sun fi annabawa da mala'iku daraja. Wanda wannan magana ya faɗe ta cikin littafin shi Al-Hukumatul Islamiyya shafi na 52. Wanda wannan maganar irinta mai littafin Ashifa yake cewa duk wanda ya ce limamansu sun fi annabawa daraja daga cikin 'yan shi'a muna yanke hukunci akan cewa kafiri ne. Ka karanta littafin Ashifa mana, ko ba kai ma 'yan ɗariƙa sun cuce ka suna rubuta maka kuna sha. Ka san 'yan ɗariƙa rubuta Ashifa suke a ƙasar nan ana sha, ba sa karanta mutane a ji darajojin manzan Allah, sai dai a ce a ni da na shanya Ashafa. Ko kuma mutum ya je ya siyo sabon bugu sai a saka mishi a sabuwar randa, sai ta gama rugurgujewa da takardar da komai sai ya shanye. Sai ya ce ni duk na cinye Ashafa. Wai saboda ƙaunar manzan Allah wai ya cinye Ashafa ma. Ka ji maye. Jama'a mun gane wannan da kyau? To a cikin Ashifa ɗin nan mai Ashifa yake cewa haka muna yanke hukunci yanke cewa 'yan shi'a da ke cewa limamansu sun fi annabawa daraja kafirai ne. Wannan magana sai ga ta Khomeini ya faɗe ta a wannan littafin Al-Hukumatul Islamiyya shafi na 52, babu shakka akan ya faɗe ta. Ya ce wa inna min daruriyati mazhabina anna li a'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ya ce tabbatacciyar magana ce a cikin aƙidarsu. Dole ne in dai kana bin aƙidarsu ka tabbatar da cewa limamansu na da muƙamin da yake mala'ikan da ke kusa da Allah bai kai ba, annabin da ke manzon Allah bai kai ba.
Kamar wa? Kamar Annabi Muhammad can kuma kamar mala'ika Jibril, duk ba su kai darajar limaman su. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Wannan mutumin babu shakka akan kafiri ne, Khomeini kafiri ne. Kai abin da yake ruɗarka, an ce ya kafa gwamnatin musulunci. Ya kafa gwamnatin musulunci, kana jin kafa gwamnatin musulunci babu sallar juma'a. Kana jin kafa gwamnatin musulunci amma ana rugurguje darajar annabawa da mala'iku, ana rugurguje darajar manyan sahabbai. Amma kaji da yake dan uwan shi ne kafiri zindiki, sai ya ce Allah ya ji ɗan shi. Amma za ka ji yadda Kanawa suka biyo shi, don haka nan ma wani bakanan ya kwarzabe shi.
Dangane da Imam Khomeini, daidai gwargwadon abubuwan da Allah ta'ala ya bashi na karamomi da kuma abubuwan da muka gani da kuma abin nan sauyin da Allah ya gudanar ta hanyarsa da sauransu, aka yi tashi. Tashin ke da wuya, sai aka bi cikin garin Kano kwaro kwaro wa aka kafa wa'azuzzuka. Ana cewa to mun gaya muku dama mutumin nan yana zagin sahabban manzon Allah. To kun ƙi yarda, to gashi ya zo nan har Kano ya zage su. Ya kira sunan Sayyidina Abubakar ya zage shi, ya kira sunan Sayyidina Umar ya zage shi, ya kira Sayyidina Usman ya zage shi. Kuma wanda yake buƙata gashi ga maka muna da shi. Da na fara jin wannan daga wani bugun waya daga Kabara. Ya ce yanzu nan wani tashi daga wa'azi sun ce ka zagi Sayyidina Abubakar, wannan Sayyidina Abubakar ne kawai a cikin. To jiki ya da ya motsa tsoro sai nake Allah ya isa.
Baka da gaskiya.
Na san sau da na kan iya daura abu, amma wallahi lokacin na kasa daura.
Baka da gaskiya ne.
To ina cewa Allah ya isa, sai mutumin ya abin nan muryarsa ta fara canzawa, sai ce to assalamu alaikum, sai a ji waya. Ya wadace shi. Bayan wannan kuma sai na ji daga Gwammaja shi ma wani bugo waya daga Gwammaja ne tun da aka tashi an ce na zagi wani da wani da wani. Shi ma ya ce to Allah ya isa. Akan wannan ne na rubuta, na yi magana da editan Almizan, ba domin wai in magana da su masu cewa na yi zagin ba, su su je su ce na yi, Allah ya isa.
Baka da gaskiya ne, da haka yi Allah ya isa.
Amma su waɗanda ake gaya ma, musamman mutanen cikin birnin Kano, don su 'yan fitinan sun haɗa ƙarfi a Kano, har ma ana ji wani Kano yana cewa sun mai da Kano juji, sun mai da garin su juji, kowane ya kwaso fitinan sa sai ya zo Kano. Sun ce to faɗakarwa ga al'ummar musulmi, musamman ma dai mutanen cikin birnin Kano, su yi hattara. Ko wasu mutane da suke yawo suna zagaya suna faɗin cewa wai wannan harka ta koma zagin sahabbai. To zagin sahabbai yakan ƙara imani ne.
Ka ji wayo ko? Kalmar da shi yake nufi da sahabbai yana cire waɗannan da yake zagi. Shi a wurin shi bai yadda su Abubakar da Umar sahabbai ba ne, don haka in ya zage su, in ka ce ya zagi sahabi, shi yana nufin bai zagi sahabi ba don bai yadda sahabban ba ne. Logic ɗin kenan, ka fahimci wannan. Akwai kasusuwan shi da dama da muke da su akan haka, kuma duk za a yi ta fito da su. Har wannan kaset ɗin da ya a Kano da ya ce wai ba zagin sahabbai ba ne, za ka ji ƙarara ya fito ya zagi su ainihin Sayyidina Muawiya da makamantansu. Har akwai inda ma kai yake cewa Sayyidina Muawiya ya yi sallar juma'a ranar Laraba. Sai ya ce ai yana cikin littafai, ka karanta ne ka yi karatu, ka ji jahili. Faɗi littafi mana in ba ga tsoro ba, ba ka yi barazana ka kewaye falonka da littafi ba. Kawai wai yanzu wani zamani ne ya zo wai jahilai sai su aika a siyo musu littattafai, sai kewaye ɗakin shi, shikenan sai a rinka ce mishi malam. To abu da ya karanta mana in ba ga tsoro ba. Mun fahimta ko? To duk littattafan nan ya buɗe mana ya ce a cikin littafi kaza, sai ya ce in dai kai kayi karatu to ka duba cikin littattafai. To kai a ina ka karanto? Faɗi aƙallan da ka karanto mana don ka sauƙaƙe wa mutane. Ko kuwa kai ma wani ya rubuta maka da turanci ne kawai ya ce ka isar a madadin dala kaza. To dala dai ta ƙare. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda na fara faɗi, ƙanin wannan littafin shine za mu fara karantawa a Tudun Jukun duk ranar Lahadi cikin azumin nan insha Allahu. Banda Lahadi ta gobe, daga Lahadi mai zuwa ƙarfe 8:30 taimaka a masallacin Tudun Jukun. Littafi ne raddi yake rugu-rugu akan 'yan Shi'a. To don haka mun saka karatun shi a nan Tudun Jukun. Bayan sallah sai a ci gaba, ana karatun Sahihu Muslim kuma ana karatun shi Muktasar na Minhajus Sunna. Wannan ainihin littafi insha Allahu ta'ala za ka iya samun shi limamin masallacin, akwai hanyar da aka bi wajen a samarwa da mutane shi yadda zai sauƙaƙa musu wajen karatu. Don haka ka tabbatar da kana halarta don ka rinƙa jin bayanai daga cikin littattafansu ne mai littafin yake ɗibowa Sannan sai zo yana raddi Alƙur'ani da sunna kuma ya muƙabalance ka. In ka ce ƙarya ne, to me daidai? Jama'a, mun gane wannan? To wannan littafin, wan littafin babban kenan, shine muka karanta a nan, shine ya jawo tarwatsewa asirin Zakzaky. Don haka muka sanya shi a Tudun Jukun. Ya zama to in Allah so mun gama cinye garin da yaƙi kenan. Duk dama dai 'yan ɗariƙa an gama da su, sun haƙura. Gaba ɗaya an gama da 'yan ɗariƙa, yanzu kawai sadadowa suke a hankali suna ta bin sunna. Dama abin da ake so da ku kenan. To 'yan Shi'a ne suke da ɗan jayayya. To amma kuma shehinsu ya ainihin wato ba su kunya, ya kasa fitowa ya muƙabalanci wasu daga cikin waɗanda suka rabu da shi akan wannan da'awar. Sannan ni kuma ni ɗin nan da ba mu taɓa haɗa tafiya ba, ya kasa fitowa ya muƙabalance ni. Ba ma duka, ba ma zagi. Iyayenku 'yan ɗariƙa su ne in an zo muƙabala suke daka mutum. Mu ba ma duka. Su ne suke a shari'a don hujja ta ƙare. Mu ko ba ma duka, ba ma zagi. Aya ce za mu karanto ta Alƙur'ani mu gaya maka da hadisi, in magana ce a ce duba littafi kaza. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Bari mu ci gaba da jin abubuwan da shi da kanshi yake faɗi, har daga ƙarshe za ka ji inda suka rushe da kuka ɗin.
To shi kenan, wannan bai tsaya nan ba, suna nan su bullo da wannan, su bullo da wannan, su bullo da wannan, su bullo da wannan. Wannan kowanne shi ma wannan din ma an masa raddi cewa lalle zagi ne. Sai dai da yawan mutane da sai da suka tsammata ka kamfen ɗin ɓata suna ɗin zai aiki, sai zama mutanen da muke cin mutanen gari sun saki hanya. Ko an gaya musu ma kai. Don akwai lokacin da ya zama ba a shafe mintoci tsakanin 10 zuwa 15 ban samu waya daga Kano. Wanda lokaci jarara kafin ma ɗauka sai ce Kano to dama na sani. Sai ina ɗauka ce Kano daga unguwa kaza. Yanzu na aka ce mana ka zagi wani. Ina ajewa jarara daga Kano unguwa kaza. Malam, ashe kuma an ce kana kaza kaza. Ina aje. Jarara daga Fage wafa wajen canjin kuɗi. Yanzu nan wani ya zo ce mana ka zama kaza. Jarara daga harkan kurna an ce kana kaza. Haka aikin kenan. Lokacin da na je na aikin hajji shi ma haka gida na gida aka dinga bugowa. Aka dinga bugowa, aiki kenan. Musamman ne daga Kano. Wani saurare gefe gefe akan je, amma dai na Kano ne zuwa. Shi ne sai mu ce inda haka ne, mutanen nan abin da ya kamata ku yi.
Ku saurara ku ji shawarar da Zakzaky zai bayar yayin da ya ga abubuwan sun yi mishi yawa, ya kasa kare kanshi. Shine sai yake ba su shawarar me ya kamata su yi. Wannan abin da ya kamata su yi, ni ma shawarar da na baiwa 'yan Shi'a kenan, abin da ya kamace su kenan. Cewa inda haka ne har abubuwan da muke wa'azi a kai ba a yarda da su ba, ba kamata ya a koma ana ƙazafi ba, me ya kamata? Bari Zakzaky ya ba mu labari da kanshi.
Ba kamfen ɗin ɓata suna ba.
Kaji ba kamfen ɗin ɓata suna ba.
Kamata ya fito da wata da'awa murara. A ganta ga ta ta bambanta kuma musulunci ɗin a bi ta da wannan. To ballantana ma zantukan bakunan su suna faɗa murara mutum ce cewa su kan sai sun yi zagon ƙasa kan wannan al'amari. Misali idan ma wato da'awa shi iya ne na koma nake. To zan so ko da mutum ɗaya ne rak wanda ni ko a ɓoye ko na sa shi a ɗaki ne daga ni sai shi sai Allah na ce mashi ka zama shi'a, inda shi ya faɗa, in bai faɗa ba Allah ya isa.
Kabbara za ta zama dariya.
Ko ba a nan ba, ya je wani wuri ya kawo shi hujjarsa na cewa ni na keɓe shi na ce mashi shiga mazhaba kaza inda akwai ƙwara ɗaya, in bai faɗa a nan ba Allah ya isa, in kuma bai faɗa ba ko ina ba Allah ya isa. Bakin iyakan sani na wallahi summa tallahi kuma billahi alladhi la ilaha illa huwa ban kira ko mutum ɗaya. Ko mutum ɗaya ban taɓa ce mishi ya canza mazhaba ya zama kaza ba. Mutum ɗaya ba. Kuma Allah shine shaida na.
Jama'a musulmi, shi Zakzaky da tuhuma ta yawa ya rasa yadda zai sai ta ɓarɓake Allah ya isa. Ya yi rantsuwa irin ta mara gaskiya.
Su kuma munafukai sai suka rushe da kuka, wayan yi wa malamin ta ƙazafi. Kaga mu ko muna nan kyaf, lafiyar mu lau, don haka muka ce ko jaje kawai wanda ya zo mana ba abin da ya same mu, muna nan garas. Saboda haka wannan a taƙaice jama'a shine wannan kaset ɗin. Sharrorin suna da yawa da ke ciki dangane da ainihin wato Zakzaky. Sharrin Zakzaky bayi da iyaka, amma sai in kai ka san Zakzaky tukuna. Abin da muke cewa daga ƙarshe shine, jama'a, mafi yawancin ku kun karanta abin da ya zo a cikin wannan jarida. Kamar yadda na ce, wasu sai suka ba da shawara cewa wai a kai ƙara. Na ce a kai ƙarar wa kuma gurin wa? Babu wata kotu ni da na yadda da ita daga cikin kotunan garin nan balle in ce zan kai ƙara. Ɗaya kenan. Na biyu, wa za a kai ƙara? Alƙalan nan marasa gaskiya ne, don haka su kansu tsoron 'yan shi'an nan suke yi, su kuma 'yan shi'an nan suna tsoron mu. Manya da rigar yara. Manyan gari suna tsoron ku, ko kuma kuna tsoron yaran gari. Haka ake. Manyan garin na tsoron su, su kuma suna tsoron mu. Don haka an waye gari duk garin mu ake tsoro kenan. Jama'a, mun fahimci wannan? To wasu 'yan uwa musulmi suka zo suka same ni suka ce wai wane mataki zan ɗauka? Na ce wane mataki zan ɗauka? Abin nan da nake shi zan ci gaba karantar da jama'a, shine abin da su Zakzaky ba su so. Domin an yi wannan abu ne don in ya tabbata gaskiya ne sai jikina ya sanyi, asiri ya tonu. To duk mutumin da yake munafiki ko zindiki ko fasiki ko ɓarawo ko mai sama da faɗi, shine asirin shi yake tonuwa ya bayyana a jarida, sai jikin shi ya sanyi. Amma ba ɗaya ƙanwar shida, balle 40, balle 70. Ko? Babu. Saboda haka dan me jikina zai sanyi? Na ɗaya kenan. Sannan jama'a da ke zuwa saurare na, madadin su ragu, ko ƙwaya ɗaya ba mu da labarin wanda ya ja da baya, sai jama'a ma suka ƙaru. Haka ma muka yi da 'yan ɗariƙa. Sanda muka fafata da 'yan ɗariƙa, madadin ya zan sun kore jama'a, sai jama'a suka ƙara kunno kai suka taho. Kai wani ma dai sai da ya kai sun nemi su yi baran-baran da matar shi, ta ce lallai sai ta zo wurin da ake karatun Bukhari da muke wa mata. Ya ce bai yadda ba. Ta ce to za ta je ta aro Buhari ya zo ya zauna ya mata Buhari a gida. Shi ma kuma abokin Zakzaky ne, ba karatu ba sallah. Sai rubuta sunna. Dan haka dole ya ƙyale ta. To ashe abin da muke cewa shine, ya jama'ar musulmi, kamar yadda Zakzaky ya faɗi, inda wannan abin da ya faɗa haka ne, to da sai su ainihin ci gaba da nuna wa mutane yadda al'amarin addini yake, amma ba su ƙirƙiro wani ƙazafi ba. Haka ya faɗa a kan shi ko? To haka ni ma nake faɗi. To wannan ba su san sai suka ƙara rugurguza da'awarsu ba. Akwai da dama daga cikin waɗanda suke shi'ancin, tun daga ran da muka yi wa'azin nan sai suka yi ta zanzara jiki suna bari. Saboda me? Sun gane ashe mutanen nan da ake ce mana maƙaryata ne, ashe da gaske maƙaryata ne. Taro suke yi a Daurawa can ƙasan Muciya, taro suke yi. Su yi taro su tsara kaza, su tsara kaza, su tsara kaza, shine sai a zo sai a rubuta a jarida. To yanzu abin da za su faɗa shine a'ala, mafi girman abin da za su faɗa na sharri shine wannan. Sun faɗa bai yi tasiri ba, to yanzu kuma me ya dame su? Kuma muna nan muna ci gaba da yaɗa da'awa. To da waɗannan mutane suka same ni cewa wane mataki zan ɗauka, na ce iya matakin da zan ɗauka kenan. Suka ce to su kam akwai mataki da za su ɗauka, na ce oho, wannan kuma yawunsu. To shine sai suka tafi suka je suka samu AC, Assistant Commissioner of Police. To da suka je suka same shi sai ya tura su cewa su tafi wurin DPO na Zaria. Da suka je wurin DPO na Zaria suka ce to suna son su yi taro akan wannan matsala, za su ainihin fitar da security report. Daga ƙarshe bayan da suka yi wannan taro shine sai suka je suka same su don su ji sakamakon taron. To suka ce wai a isar da godiya gare ni, an yi wannan abu, wai na ce na yafe, ba a yamutsi ba. Don haka da DPO na Zaria da chairman na Zaria Local Government wai za su zo su gaishe ni su yi godiya. Na ce to kada su zo.
Ba abin da ya gama ni da su, ni ba abokinsu ba ne. Lakum dinukum waliya din.
Na'am.
Kowa hanyar ɗaya kenan.
Allah ba da lada.
Sannan cewa wai ni in an yi min ƙazafi na yafe, ai me na ce? Cewa ni musulmi, da 'yan Shi'a ba musulmi ba ne. Don haka DPO kaji kayi kuskure, ciyaman kayi kuskure. To don haka matakin nan da kuke ɗarɗar ba ku so a ɗauka, tun da dai ku 'yan Shi'a sun gagare ku. To dama waɗanda suka je wurin ku sun je ne don su ga shin ku za ku iya wani abu, wai akwai hukuma a Zaria? Domin ita hukuma musamman ta 'yan sanda an aje ta ne don ta kiyaye mutuncin jama'a. Don haka ko kare ne yake maka haushi na makwabta, kana da 'yancin ka kai wa 'yan sanda ƙara a doka ke. Idan kuna zaune gidan haya wani na kunna rediyo yana buwaya ka, kana da 'yancin ka kai ƙara. Idan wani na yin wani abu wanda baka so, kana da 'yancin ka kai ƙara. To sai ya zama jarida ce musamman aka ɗauka aka buga labarin wani aka yi mishi ƙazafi. 'Yan sanda a ƙa'idar da suke bi a ƙasar nan, in aka zalunci wani ko aka kashe mai ɗan uwa, ko da shi ya ce ya yafe, me su suke cewa? Cewa suke su ba su yafe To amma a wannan matsalar kaji munna suke a yafe.
Yafe ba. Na'am.
To kun zama munafukai. Ni Muhammad Awal Adam Albanin Zaria ni ne nake faɗin haka. Ashe ƙarya kuke, aikin ku akwai munafunci a ciki. Inda haka ne, ko da da gaske waɗannan mutane musulmi ne kuma ya tabbata na ce na yafe musu, sai ku ce ku sai kun bi kadi. Amma da yake kuna tsoron su fa, to wai shine za a zo wai a gaishe ni a yi mun godiya. To ba ni son gaisuwar ku, ban gayyace ku ba. Matukar na gan ku gidana wallahi zan ci mutuncin ku. Kai ciyaman na Zaria Local Government kaji, ni Albani ke faɗin haka. Kai ma DPO Zaria kaji, ni Albani ke faɗin haka. Wai sai suka ce shi ciyaman da yake ɗan uwan Zakzaky ne, wai zai je gida ya same shi ya nuna mishi rashin kyautawa. Na ce ai matsalar ba 'yan uwantaka ba ce, is an official issue. Matsala ce ta office, wannan ba 'yan uwantaka a ciki. Babu 'yan uwantaka a ciki. To a nan ne kuma za ni sai ta tarar da mu je mu. Ranar da muka yi wa'azi a nan, in ba ku manta ba, na sanar da cewa na daga cikin abin ma da muke sanar da jama'a, Juma'a nan mai zuwa za mu fara yin sallar Juma'a a masallacinmu Aljami'u Salafi. Yana nan yamma da kasuwar Muciya. Yamma da kasuwar Muciya, ƙarfe 9 daidai za a fara huɗuba. Wato ba ƙarfe 9 za ka je ba, ka iya zuwa ƙarfe 7, ƙarfe 8, amma ƙarfe 9 za mu fara. Kuma muka ce za mu rinka juyawa ne. Ƙarfe 9 ita ce sallar mu ta fari, ƙarfe 11 ita ce sallar mu ta biyu, sallar mu ta uku kuma ƙarfe 1. To haka za mu rinka juyawa. Don haka duk sanda kaga an yi sallah ƙarfe 9, to Juma'a ta gaba ka zo 11. Duk sanda kaji an yi sallah 11, to Juma'a ta gaba ka zo ƙarfe 1. Duk sanda kaji an yi ta gaba 11, to ta gaba 11, ƙarfe 1, to ta gabanta sai ka zo ƙarfe 9. Haka za mu rinka juyawa. To shine wai sai wai majalisar sarki wai sai ta aika ta kira Malam Ahmad Kauru. Wai an ji wai za mu yi sallar Juma'a ƙarfe 9. To wai majalisar sarki tana son ta zauna da mu. To ni Muhammad Awwal Adam, a faɗa wa sarki ba zan zauna da malaman shi ba. Idan sarki da malaman shi suna buƙatar su ji hujjoji na, su zo masallacin, ina nan ina karantar da hukunce-hukuncen Juma'a, Ƙur'ani da hadisi da abin da ya tabbata a cikin sunna.
Na'am.
Wannan ke. Amma maganar wai zan zauna da wani bata taso ba. A ji wannan da kyau, ni nake faɗin haka kuma ina cikin hayyaci na, lafiya ta ƙalau.
Allah ba da lada. Saka alheri.
Ba ina faɗi a madadin kowa ba ne, ina faɗi a madadin kaina ne da da'awar da nake. Sallar Juma'a kuma insha Allahu babu wani wanda ya isa. Ku ji abin da nake cewa, babu wani wanda ya isa, babu wani wanda ya isa insha Allahu ya hana yiwuwarta ƙarfe 9.
Allah ba da lada.
Abin da nake tambaya jama'ar musulmi, ku tsaya ku ji. Yanzu nan akwai hukuma a Zaria ashe?
Babu.
A'a, akwai hukuma a Zaria ashe? Yanzu ne da za mu yi sallar Juma'a ƙarfe 9, yanzu ne muka saba wa hukuma, amma an yi mini kazafi a jarida, amma nan hukuma ba ta, ba za ta iya bin yanci ba.
Munafukai ne.
Yanzu tsayar da sallar Juma'a, ku saurara jama'a, ku natsu da Allah, waɗannan zantuttuka suna da matuƙar muhimmanci. Wato ba mu ba 'yan yara ba ne. Na sha faɗan wannan magana, suna cewa ni yaro ne, ni ba yaro ba ne. Yaro yana can bayan uwar shi, ni ba yaro ba ne. Cikakken mutum ne. Saboda haka ba magana ce muke ta yara ko ta wargi ko ta wasa ba. Abin da muke cewa shine, yanzu nan ashe idan wani ya zalunci wani, wato hukuma ba za ta iya ƙwato mishi 'yanci ba. Amma idan za ka yi sallar Juma'a ƙarfe 9, Ya zan ka saba wa fiƙihun da ake bi a garin ko ƙasar, wato a nan ne ka saba musu. To ku sani, malaman ku su shaida kuma kowa ya shaida, ai ni tuntun na faɗa, ni ba malikiya nake bi ba. Ni ba malikiya nake bi ba, ba na bin malikiya. Ni ba zan yaudare ku. Zakzaky abin da ya ja mishi rikici kenan. Yana bin shi'a sai ya ɓoye wa mutane. Da aka gane shi aka yi mai tawaye. Don haka ni almajiri na ƙwaya ɗaya bai taɓa mun tawaye ba. Don tun sanda tun kan ka zo wurina, ni ban ce maka ni malikiya ba ne, ba na bin malikiya ne. Ina bin Alƙur'ani ne da sunna akan mazhabin salaf. Sunan mazhabina kenan as-salafi. Ba maliki ba ne ni. Don na ce maka na bin malikiya, na yaudare ka. Fatawoyi na gaba ɗaya 98 ba su daidai da malikiya ba. Duk inda ka ji ta dace da malikiya, to ba na kawo ne don ta dace da malikiya ba, sai don ta dace da sunna. To saboda haka ni ba malikiya nake bi ba, malaman da za a zauna da su kuma malikiya suke bi. Saboda haka ƙwaryar da nake ɗiba daban da ƙwaryar da suke ɗiba. Ni abin da zan kawo musu, zan ce annabi ya yi, gashi a cikin Sahihu Muslim, gashi a cikin Sunan Tirmidhi, gashi a cikin Musannaf na al-Imam Abdurrazzaq da ainihin Sunan Kubra da al-Musannaf ta al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba da sauran tafai na fiqhun musulunci. Su kuma za su ce ai mai risala ya ce kada a yi. Ina ruwana da wannan magana, da ni ake yi? Duk abin ka sani da cewa kowaye kai, waɗanda suka sani sun sanni akan haka. Don haka muke rikici da 'yan uwana 'yan izala, domin ƙungiyar izala tuntuni suka yi taro suka ce fatawa sai dai malikiya. To su kuma 'yan izala sai suka ɗauka to ai dole duk wanda ya zo yana cewa sunna to wai nasu ne, ɗan ƙungiya ne. Don haka dole fatawarka ta tsaya wa malikiya. Ni ba malikiya nake bi ba. Babana ba malami ba ne balle in ce da na taso ya aza ni akan bin mazhabin malikiya. Tun farkon malaman da na je ne karatu wurinsu, yadda ka san da ka je aka saka ka a makarantar boko a Najeriya, wane irin turanci aka koya maka, Amerikanci ko na Ingila? Na Ingila. In ka tashi rubuta kalmar center, ya kake rubutawa? Kana rubuta C ne, sai ka sa E, ka sa N, sai ka sa T, sai RE. Inda Amerikanci aka koya maka sai ka sa TER. Amma tun da Ingilanci aka koya maka sai ka sa R sannan sai ka sa E. To yadda ka taso haka, haka na taso akan wannan mazhabin da ka ji. Ba daga baya ne na bar malikiya ba, ban taɓa yin malikiya ba tun da uwata ta haife ni. Ka je ka binciki tarihi na ka ji. Shi yasa ni ba maliki ba ne. Kamar yadda makon da ya gabata na gaya muku, ni ba tsohon ɗan ɗariƙa ba ne, ban taɓa yin ɗariƙa ba, ba a taɓa yi a gidanmu ba. Ba mu gada ba, ba ta a jinin gidanmu, ko cikin tarihi ba ta shiga ba. Musulunci muke yi. Don haka mazhabi ma in ka ji na ba na wannan kuma da wannan kalmomin suke amfani suke cewa ai yana zagin malaman fiqhu. Ba ma zagin malaman fiqhu, muna faɗin alheri game da su, amma ƙa'ida ita ce duk abin da malamin fiqhu ya faɗi, fara tun daga kan Imamu Abu Hanifa har Maliku har Ahmad har Shafi'i har kowa, matuƙar magana ta saba wa sunna ba ma yarda da ita, kuma ba ma fakewa, ba ma dungu, ƙarara za mu fito mu ce wannan magana kuskure. Allah ya ji kan Imamu Maliku. Amma sai mu ce kai yanzu tun da ya bayyana gare ka, kai kana da ainihin hadisi ingantacce, mai yiwuwa shi hadisin bai zo mishi ba, ko kuma ya zo mishi ta hanyar da bai inganta ba, ko kuma ya fassara shi da kuskure. Na daga cikin waɗannan uzurorin Ibnu Taymiyyah ya bayar da su a cikin littafin shi Raf'ul Malami anil A'immatil A'lam. To amma mu a yanzu hadisin ya zo mana ingantacce, don haka sai mu aiki da shi. Don haka ka je ka karanta sharhin Sunan Tirmidhi ka gani a cikin mujalladi na biyu, sharhin Ahmad Shakir. Ahmad Shakir ya ce yana daga cikin sunnonin da ake so a raya a waɗannan zamuna. Yana magana tun 1957, tun 1957, kamar shekaru 32 da suka wuce. Ya ce yana daga cikin sunnonin da ya kamata a raya shine yin sallar Juma'a a waɗannan zamuna, a rinka yi wani lokacin a daidai lokacin da ake sallar Idi. Sallar Idi ba ana yin ta ƙarfe 9 zuwa 10 ba? To yana nan cikin sharhin Sunan Tirmidhi na Sheikh Ahmad Shakir da ya kawo wannan hadisin shine ya fitar da wannan bayanin. Sai ya ce kuma a Ka'aba ma ana yin haka a wannan lokacin. Ya ce limamin da ya limance mu ma wani abokinmu ne mai suna Abu Samhi, shi mana limanci daidai ƙarfe 9 na rana, daidai hantsi aka yi mana ainihin sallar Juma'a a Ka'aba. Yana nan cikin sharhin Ahmad Shakir. Ka ji tsoron Allah kafin ka soki wannan magana tawa, ka aji kiyayyar da kake min, ka je ka duba ka gani. In babu ka zo ka same ni ka karyata ni a gaban jama'a. To saboda haka cewa wai za a zauna da malaman sarki, ina ruwana da su? Su malikiya ne, ni kuma salafi ne. Don haka mazhabinmu bai haɗu ba ta yaya? Sannan idan tsakani da Allah ne, Zakzaky kasafin da ya yi wa wannan sahabi Mughira da zagin da ya yi akan Abu Huraira cewa yana ƙaga hadisai, duk muna nan da kasusuwan ai. Wannan maganar da yana ƙwarbai san da ya ta, Kwarbai ɗin nan bayan gidan sarki ne mubasharatan kai tsaye. Ba haka ba ne? Shin sarkin nan ya sa an zaunar da shi da shi da malamai? Ma'ana yanzu in ka saba wa mas'ala ta fiqihu, mas'alar fiqihu ita ce kai sallar juma'a sabanin yadda malikiya suka sani. Wannan kayan laifin da za a iya zaunar da kai kamar yadda suka zaunar da wani daga Kaduna. Jama'a mun gane? Amma an ka taɓo matsala aƙida, saboda aƙida ba ta da daraja a ƙasar nan ba komai. Sahabin manzon Allah ka ɗaga shi ka ce mazinaci ne, yana sama yana ƙasa. Sahabin manzon Allah wanda ya ruwaito hadisai, manzon Allah har ya mutu ya yarda da Mughiratu bin Shu'ba, amma ba a tuhumci Zakzaky ba, gashi ga gidan sarkin. Amma wani ya sallar juma'a a Kaduna, sai aka ainihin kamo shi aka zo da shi gaban sarki. Shi kuma da yake sakare ne ya ce ya tuba. Sakare mana, dan me tun farko in baka da dalili kar ka yi, in kana da dalili ka yi. To abin da nake tambaya, shin ku saurara jama'a, abin da ni Muhammad Awal Adam nake tambayar masarautar Zazzau tare da 'yan sandan da ke garin nan, shin addinin musuluncin nan ya zama kabilanci ne ko kuwa? Domin a 1987, yau kamar shekaru 10 da suka wuce, da aka yi ƙone-ƙonen cocina a garin nan da sauransu, manyan gari mai suka fito suka ce cewa suka yi 'ya'yan baƙi ne. In kai baka da wayo a lokacin da muka tambayi babanka ko wanka, mu dai mu ne muka yi ƙone-ƙonen, walillahi alhamdu. Saboda haka da mu da 'yan cikin gari da 'yan kowa an haɗu, da MSS da 'yan ko'ina an haɗu, an yi wannan ƙone-ƙone na churches da hotels a garin nan. To amma me aka ce? Sai aka ce 'ya'yan baƙi ne. To shin addini ya koma ƙabilanci ne? Wato yanzu dan ni ɗan baƙo ne zan yi sallar juma'a ƙarfe 9, don haka aka ce an dakatar, wai ana nema na? To ba zan zo ba.
Ba da lada.
Zakzaky shi dan ɗan gari ne, shi ba zazzagi ne, ba zazzagin cikin birni, dan haka ya zagi sahabbai a bayan gidanku kuka rabu da shi? To duk abin da kuke so daga yau kun daina samun haɗin kai tare da mu.
Ba da lada.
Ku ji wannan da kyau. Ni da ke maganan nan na isa fuskantar kowane irin hukunci. Don haka in kuna da magana da ni, ina nan a muciya, ba inda ko zuwa gida kuka yi aka ce ba ni nan ban gudu ba, ba inda zan gudu in bar Zaria. Zaria nan ne garinmu, na fi jin Zaria a jikina fiye da Kano da iyayena suka baro ta. Saboda haka ku ji wannan da kyau, ko zuwa kuka yi gida baya nan kar ku ce ya gudu, a na yi tafiya ne don ni matafiyi ne. Don haka ku ba da tazara kwana 2 zuwa 3, za ku dawo ku same ni garas. Magana kuma in zauna wai da ciyaman ko in zauna da abin da ya shafi wani DPO ko wani na hukuma, wai za a yi godiya akan Albani an yi mishi ƙazafi ya ce ya yafe, saboda haka ana jin daɗi. To ku tabbatar da cewa matsala tana nan a ƙarƙashin ƙasa, tun da dai ku kun kasa ko to mu za mu yi maganin su. Abin da ya biyo baya kuma ƙwace ba a shaida muku ba ne, wajen mutum 5 ne suka je suka same su, tun da ku kun kasa to mu za mu iya da su kuma za mu yi maganin su. Abin da ya biyo baya a Zariyar nan, to lokacin kwasa baki ku ga da ku da su za mu haɗa mu yaƙe ku.
Na'am. Insha Allah.
Wannan ita ce maganar da muke faɗi. Wallahi tallahi akwai abin kunya a cikin ni ba ni na tura su waɗanda suka je ba, su suka je sai da suka da suke ban labari. Na ce wato ɗan sanda hayye farin cikin wani mai haƙƙi wai ya yafe? Ɗan sanda da na san cewa mai express in ya taho babu stika in suka fara jayayya, kai da aka goyon kace yan labai a ɗan yi haƙuri sai za ka hana wa aikin mu ne? Sai a ce an kama ka kai kanka, wai an kama ka za ka hana aiki, wai kai ka an za ma ka hana aiki ne kai gaba ɗaya, saboda shi agogo ne wajen aiki. Amma wai ɗan sanda ne yanzu yake farin ciki wai a zo a yi malam godiya. Kar wanda ya zo gidana, ba ni da buƙatar ganin kowa, ba ni da abota da ku, ba abin da ya shafe ni. Mulki irin naku shine babbar manufa ta, in ga mun rugurguje shi da izinin Allah, mun kafa shari'ar musulunci. Yau da za mu yi murna da ku? Ba ma murna da zuwan ba kuma ma maraba da ku. Saboda haka ku ji da kyau, wancan karon kun ce kun turo wakilai, to yanzu ma wakilan ku su je su gaya muku. Sallar juma'a kuma mu ba mu ce wanda ya sallar juma'a a wani masallaci ba shi da sallah ba, mu ce dole sai ka to masallacin mu ba. Inda ka saba yin sallah tafi.
Amma in kana da sha'awa za ka iya zuwa ƙarfe 9 za mu yi sallar mu ta Juma'a. Kar ka taho da tararrabi ba ko tiya gas ba wanda ya isa ya jefa maka. Inda in haƙƙi suke nema wa Malikiya, za a saba Malikiya, su nemo mana wancan haƙƙin wurin 'yan Shi'a mana in su mazaje ne. Amma sun kasa can, sai a nan ne za a zuwa za a saba Malikiya ko majalisar sarki. Wai wai za a zauna da Albani, can ijan Albanin ya yi arha ne da za ku zauna da shi? Daidai ku je ku samu waɗanda za ku zauna da su, amma ba da ni ba. Sallar Juma'a kuma ƙarfe 9 zan yi, kuma ba wai so ɗaya ba ne. Haka yadda muka gaya muku continuously haka za mu ci gaba insha Allah. Wannan shine abin da muke gaya jama'a. To a ƙarƙashin wannan, to wannan sai ba mu wata kafa, ita ce ashe dai ya tabbata kenan yanzu babu hukuma a Zaria. Tun da dai ita hukuma dama an aje ta ne don ta zama almasalihu linnas, ta rinka tabbatar da maslahohi ga mutane. To tun da ba ta iyawa, to shikenan yanzu jama'a sai ku rinka bin mu kuna sauraron mu a hankali kamar yadda muka gaya muku. Randa duk wata matsala ta taso za mu iya zuwa masallacin nan, nan ne babban markazin mu a garin nan, ce cibiyar mu, babu wani ɓoyo. Almarkazu Salafi, number 41 Majalar, nan Tudun Wadar Zaria, ko kuma wancan masallaci namu na Juma'a, Aljami'u Salafi. Za mu zo za mu kira as-salatu jami'a. Wannan ita ce sunna ta nuna in za a yi sallar kusufi ko in za a tara jama'a don yin taro. Dan haka duk sanda ka ji ana as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, to taro ne za a yi, ba sallah ba. Don haka sai ka taho. Kana tahowa, to menene za a faɗa ma? Eh, ai gwamnati ta ce ai kaza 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 kaza, sai mu ce a to mu ba mu yadda ba. A to za a yi zaman sulhu, sai a ce a'a, ai sulhu ya riga ya kare, ai babu hukuma ko, tunda ba kwa iya kwato masu haƙƙi haƙƙinsu. Yau to saboda haka tunda kowa yana zaman kanshi ne kara zube ko, to shikenan sai a ci gaba da kara zuben, kowa ya abin da yake so. In ko ku shugabanni ne na gaskiya, to ko da mai haƙƙi ya ce ya yafe, yadda kuke yi ɗin nan sai ku yi. Don me? Don kar nan gaba wani ya sake yin haka. Yanzu kaddara don Allah sanda muka ga jaridar nan, kuna jin ba zan iya sa a ƙone Zariyar nan ba? Sai rikici ya tashi, sai a ce ai ta ƙone ƙone, ƙone ƙonen nan waye san iyakarsu? In aka ce yanzu ku je ku ƙone gidan Alhaji Ɗanlami ko ku je ku ƙone gidan Zakzaky, sai mutane su. Ba ma ni na ce musu ba, wasu sun tafi gidan Zakzaky suna so su yi attacking ɗin shi. Sai da muka ce mu ba haka muke ba. To yanzu tsakani da Allah, inda a ce matsalar bata samu mutane masu saiti da hankali ba, in aka ce ai ta ƙone ƙone, ku kuna jin za ku iya sarrafa garin? Kafin ku sarrafa garin an yi ta'adi. To yanzu me ya kamata ashe? Ko da wannan da aka yi wa ya ce to ba komai, sai ku ce a'a, ku ba ku yarda ba. Amma wai ba su san da ake buga jaridar ba. Yanzu aka bugo wata takarda aka ce za a yi wa Obasanjo juyin mulki nan da kwana 7, ba za ku gane inda take ba? To yaya aka yi wannan ba za a ce ba za a gane ba, a gane inda take ba? Saboda haka wai ba su san waye editan ba, ba su san da ake buga jaridar ba, ai su dama sun ɗage buga jaridar sun yi. To wannan dai a taƙaice ya buɗe wa mutane kenan, kun nuna cewa ashe mutane kowa ya ƙoƙarin ƙwatar wa kanshi haƙƙi da 'yanci. To don haka ku tabbatar da cewa kamar yadda na faɗa da farko, wallahi ba za ku taɓa samun mu yadda kuke so ba. Tun da dai al'amarinku ya tabbata haka, to kamar yadda na faɗa da farko ɗin nan, bara'an mu ta bayyana ƙarara a kanku. Dama mu ba mu yarda da ku ba, babu wani sagi da ke tsakaninmu da ku. Jama'ar musulmi, ku kuma muna gayyatar ku da ku ci gaba da zuwa kuna bin wajen karatuttukan mu a hankali, wanda bai fahimta ba har ya fahimci inda muka dosa. Sallar Juma'a kuma kamar yadda na ce, in kana da buƙatar ka zo ka zo, in baka da buƙata, idda kake zuwa sallar nan tafi ka je ka ci gaba da yi, ba mu ce sallar ka ta ɓaci a can ba. Amma mu dai muka ce sallar mu ta Juma'a Aljami'u Salafi shine masallacin salafiya na farko a Najeriya wanda za a tabbaka salafiyanci 100%, ba a ƙarƙashin wata ƙungiya ba, ba a ƙarƙashin wani shine mai gidanta ko sarkin gargajiya ko makamancin haka ba. Jama'ar musulmi, muna yi muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mayar da mu gidajen mu lafiya, Allah ya haɗe kanmu akan bin Alƙur'ani da sunna. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Da Allah, assalamu alaikum. Mutanen Kaduna, da Allah ku ɗan saurara jama'a.
Karatun Kaduna gobe ne jama'a. Madadin Litinin to gobe ne za mu yi ƙarfe 4 na la'asar insha Allah karatun Bukhari, don Allah sai ku sanar.
Sannan kuma ana sanar da mutane cewa.